رضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari wanda yake a 'yan katako, Rijiyar Lemo. Mana Nur mun fara fassara aya ta 63, a lokaci ya tarar da mu, saboda haka yau za mu kammala ta 63 da 64, ƙarshen sura kenan. Don haka Allah ma zai karanta mana la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
Na'am, kamar yadda muka faɗa jiya, waɗannan ayoyi suna bayani ne akan girma shugabanci, wato girma shaksiya ta shugaba, kuma wato da bin umarninsa da fifita abin da yake wato maslaha ce ta al'umma a cikin sha'anin rayuwa, don kai ma ɗaya daga cikin al'umma. To daga ciki shine akwai wajen da za ka yi mu'amala wajen kiran shugaba, wato za ka masa lafazi ko za ka yi magana da shi. Shine abin da ake koya mana a nan. Duk abin da aka ce za a yi wa Annabi sallama a matsayin wajabci, to duk wani shugaba wanda ba shi ba, to shi ma ya cancanci wannan din a matsayin mustahabbanci. Shine Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku sanya kiran manzon Allah sallama bainakum a tsakaninku ka du'a ba'dikum ba'da, kamar ku kiran junanku, wato kamar ku kiran ku sashe zuwa ga sashe. Qad ya'lamu Allahu alladhina, wato kamar ku kiran zuwa ga sashe. Yana muka tsaya da muke fassarawa shine cewar muka ce wannan kira wato ya kasu kaso uku. Du'a waɗannan, du'a ar-rasul a nan kashi uku ne. Na farko shine muka ce wato kamar da malaika a nan, in za mu kira shi wajen mu'amalar shi, mu ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah sallallahu alaihi wasallam, amma kada mu ce ya Muhammad ko ya ibn Abdullah, an gane ko? Ko ya Abul Qasim, sai mu masa alkunya. Saboda haka to wannan ladabi ne wato wajen kira, wato ya zama a fihi linin wa tawadu'un, akwai tausasawa, akwai kuma tawadu'u, akwai khafful as-sauti, akwai kuma yin ƙasa ƙasa da murya. Duk waɗannan su ne abin da ake buƙata wajen kira shugaba. Ko wannan ma mun ga muna yi, duk wanda ya je, walillahi masal ala, duk wanda ya je gidan Wani babban mutum mai mukami ko sarki ko da mai unguwa ne misali, wanda ake gani shine a sarauta shine ƙasa, dan bayan sa akwai dagaci, bayan sa akwai hakim, sana aje sarki mai yanka na biyu, mai yanka na uku, mai yanka ta ɗaya. To duka kowane za ga cewa ake mu'amala, to ana tausasa murya kuma ana magana ƙasa ƙasa. Idan an je za a ce "Your Excellency" ko "Your kaza honorable", duka dai wannan cewar girmamawa ce. To wannan mustahabi ne kai shugaba wannan saboda a matsayinsa na shugaba, amma ga nan sama wajibi ne. Shi sa Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara al-hujurati aktharuhum la yaqilun. Wanda kiran ka ta bayan daki na kwalla ma kira, ya Muhammad alimna ma allamaka Allah. To wannan mafi yawanci ba su da hankali, saboda haka ba daidai ba ne. Walau annahum sabaru, allati da dai za su yi haƙuri su haƙura hatta ta kharuja ilaihim, har sai ka fito zuwa wajen su, la kana khairan lahum, da wannan ya zama alkhairi a gare su. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne abin da suke bisa kuskure, rahim kuma jin kai a gare su. To wannan in an ɗauki kiran du'a din shine ka kira shi ka ce ya Rasulullah ko ya ma'aikin Allah, inda mun ga cewar Allah subhanahu wataala a Qur'ani abin da yana mana ladabi kenan, baya kiran sunansa kai tsaye, ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya nabiyyu la talabtum nisa, ko ya nabi taqila da sauransu. Amma sauran annaba yana kiran su kai tsaye, wanda ke da fifita ta kima daraja tsakanin annabi sallama da sauran annaba, da kuma akwai fifiko tsakanin su. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa ba'dhum darajat. Annabi sallama shine afdaluhum ala al-itlaq. Wannan ma'anar du'a kenan na ɗaya, cewar kira za kira shi. Akwai kuma du'a shine addawa, in ya kirawo ko zuwa ga aikata alkhairi. Du'a da sautu kiran da annabi zai muku zuwa ga aikata alkhairi ko zuwa ga barin wani sharri, shine ai iza da akum ila amrin, idan kira ku zuwa ga al'amari na ku aikata ko ku bari, ajibu, to ku amsa masa. Wala tabata'u fil ijabati, kada ku riƙa jinkiri wajen amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ku, kama ya fa'alu ba'dukum li ba'd, kamar sashen ku yake wa sashe. Dan ka kira mutum sai ce to ina zuwa, ina zuwa, ko sai na ga wani abun zan je. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba masa haka. To haka duk wani shugaba in ya kira, to musahabi ne a masa wannan gaggawa zuwa din, domin ta iya yiwa ya kira ka ne ko ya kira ne domin wata maslaha ta addini ko wata maslaha ta al'umma ko na ba kai ya shafa baka sani ba, za a kira ka. Saboda haka ba a wasa da kiran shugaba. In ce shugaba yana kira, to maza maza ake aje. Ga annabi wajibi ne, ga sauran shugabanni kuma sahabi ne a gaggauta aje a dan aji menene wannan kira din. To wannan ma wato ayar ta nuna haka cewar kada ku sanya kiran annabi sallallahu da zai muku ice ku zo ga wani al'amari kamar kira tsakanin ku zama kuna lankanji kuna nawa cewar ba za ku je akan lokaci ba. Duka dai sunan jinkirin kenan, kuna jinkiri, kuna lankanji, kuna lawa cewar ba ku zo a hankali ba. Wannan ayar ta yi nuni ga haka nan. To idan annabi sallama ya kira ku, shine Allah ke cewa wato istajibu lillahi wa rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kuma Allah wato idan ku kira ku amsa kiran Allah da manzansa, wato idan ya kira ku zuwa ga wani, idan ga wani abu ana zai rayar da ku, kamar harka ta addini ke, istajibu lillahi wa rasuli idza da'akum lima yuhyikum, abun zai rayar da ku. Me zai rayar da ku? Shine haske na shari'a. Domin da aka ce Allah ya kira ku manzon Allah, to zai tsura ku ne akan haske na shari'a. Yace wa alamu anna la yahudu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Sannan sai Allah ya yabi waɗanda kuma wato a idan za su yi ladabi ga rasul zama, za su yi mu'amala da shi wajen za su yi masa magana, wato ba sa ɗaga muryarsu, suna ƙasa ƙasa da murya, suna yin ladabi. Shine Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wato ya ku suka imani, kada ku ɗaukaka muryar ku akan muryar da wasu sama. Ba suka ce wannan ko da hadisin sa ake karantawa, to ba a so ka riƙa daga murya a wajen. Shine majalisin Imamu na Malik kamar da ake ba da labari. Saboda haka ba a so ana ɗaga murya idan ana karanta wato hadisin sama, wato wala tajharu lahu bil qawli, kada ku riƙa bayyana masa magana, kuna yin magana wato da ƙarfi a gabansa. Ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar da kuke yaudaro ku haya haya haya, ba a masa wannan. An ta haɓata mun dan kada ayyukan su ɓaci wa antum la tashurun, ku ba ku sani ba. Saboda haka ashe ana buƙatar a kiyaye wannan. To masu kiyayewar sai Allah ya ce innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, wanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu, suke ƙasa ƙasa da muryarsu, suke magana cikin ladabi, A wajen manzon sallama, wato ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum bittaqwa littaqwa, wannan su ne wanda yake Allah ya sa zuciyarsu akwai tsoron Allah, suna girman Annabi sallama ko suna girman shugaba wanda Allah ya dora su a kansu a matsayin mustahabbanci. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da Allah zai gafarta musu kuma suna lada mai girma dan sun bi shiriya, sun bi haske da shura take magana akai, shi da hasken shiriya da aka dora su akai da bai kiyayewa game da abin da shafi wato haƙƙin shugaba da shugabanci. Wannan ma'ana ta a biyu kenan. To sai ma'ana ta uku shine du'a'ar rasuli, wato addu'a ta manzon sallama. Kada ku sanya ta wato kamar kada ku sanya wato ku yi wani abu wanda ya zama cewa ya jawo annabi sallama ya muku addu'a wanda yake za ta shafe ku da abin da yake ba za ku so shi ba. Shine hafizu ala ridahu, wato ku yi ƙoƙari ku kiyaye yadda ta annabi sallama hatta la yaskhata, har ya zama kada bai fushi da ku ba. Fa yad'u alaikum, yakum yi muku addu'a fa karara ko addu'a take ba da kyau, fa yad'u alaikum, yi muku addu'a akan ku ba mai kyau ba, ya ce fa yad'u lakum ba, fa yujabu lahu, kuma sai ya amsa masa addu'a wa addu'arsa. Domin ita addu'a nan sallama wato ba kamar addu'a ku bace. Kada ku sanya addu'a annabi sallama kamar ce to ai ya addu'a ma ba wani abu ne, a'a, shi addu'arsa ba kamar ta kowa bace, kamar yadda ku bace. Shi addu'arsa in yayi Allah zai karɓa, amma ku ta ku ba ku da tabbas. To da to ku guji yin abin da yake annabi zai muku addu'a wacce ba ta maslaha ku ba, sai ku halaka. Shine ya ce walaysa zalika fi masalikum, ya zama cewa wannan ba maslaha ku ba ne. Fali zalika, saboda haka ne wa sama da an rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi sallama ya riƙe ubangijinsa, ya ce me? Allahumma ayyuma rajulin sababtuhu aw la'antuhu faj'al zalika lahu zakatan wa rahmatan wa salatan wa tahuran aw qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamati. Cewar ya Allah, duk wani mutum wanda yake na zage shi, annabi sallallahu baya zage, na zage shi ko na la'ance shi, to ka sanya wannan zagin ko wannan la'anar wato ya zama cewar ka fara zakka ce, tsarkaka ce a gare shi, rahama ce a gare shi, kuma addu'a ce a gare shi, kuma tsarki na gare shi. Ko kuma ka sanya wannan abin da ne masa na la'anta ko zagi ya zama wani aikin alheri ne da zai samu ladansa a wajenka ranar alkiyama. Wannan kuma wato shafaqatan minhu, wannan na sama yayi addu'a ne dan tausayi daga gare shi, wa khawfan, da kuma tsoron an ya halika ahadu, an ya halika ahadan, an ya halika ahadun, kada wani ya halaka, wa khawfan an ya halika ahadun min ummati, dan kada wanda daga cikin al'ummarsa ya halaka bi du'a'ihi alai, da addu'a da ya masa. Shi sa nan sama yayi wannan addu'a din. Ita la duk wannan ne wa addu'a mara kyau, wato ta la'anta ko tsinuwa ko zagi ko na manin, to ka sa abin ya zama lada da alkhairi a gare shi ranar kiyama. Wannan saboda tausayin al'umma, domin an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mutum, to ai magana ta riga ta kamar Allah ne ya la'ance shi kenan. Domin shi annabi sallallahu duk abin da ya wahayi ne, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuhi, da abin da ya faɗa wahayi ne. Saboda haka to shi sa ko da ma za a samu wani abu irin wannan, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a. Malam ya ce me ta'liqi kiran kan lafiya ya ce lam ajidhu bi hadha lafz, ya ce wannan addu'ar ban same ta wannan lafazin ba, amma akwai addu'o'in da suka zo da lafazin irin wannan. Misali ya ce akhraj al-Bukhari fi sahihi wa Muslim fi sahihi, Bukhari da Muslim sun fitar da a cikin sahihin su bi lafazi, da lafazin shine annabi sallama cewa yi Allahumma fa ayyuma mu'minun sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawm al-qiyamati. To ya Allah, duk wani mumini da na zage shi, to ka sanya wannan zagin ya zama aiki ne na kusanci zuwa gare ka ranar kiyama, kamar da abun lada kenan. Wannan wato a na Buhari kenan. Akwai na Muslim a sahihinsa, shi kuma ya zo da lafazin Allahumma innama ana basharun fa ayyul muslimina la'antuhu aw sababtuhu faj'al lahu zakatan wa ajra. To ya Allah, ni hakika ne mutum ne, wato ina da siffa ta bashariya. Duk da aka ce ana sama mutum ne, to nufin abin da yake siffa ce ta ɗan adantaka kuma wadda yake babu na ƙasa a cikinta.
Shi yasa yana da cikin haƙƙin annabawa mu kiyaye. Haƙƙin annabawa shine za mu siffanta su da dukkan wasu siffa ta ɗan adam allati la tu'addi ila naqas, duk wata siffa ta mutuntaka wacce ba za ta bayar zuwa ga tawaya ba, to za ka iya siffanta annabi da ita a matsayinsa na mutum. Misali cin abinci, cin abinci ai siffa ce ta mai ta ɗan adam. Bacci siffa ta ɗan adam. Ya zuwa kasuwa sai da sayarwa siffa ce ta ɗan adam. Shi ce ma da hazar ko ma da hazar rasuli ya kula ta'ama wa yamshi fil aswaq. Yasa wannan manzon yake cin abinci kuma yake tafiya a kasuwa yake sai da sayarwa? Ashe wato saye da sayarwa, cin abinci siffa ce ta ɗan adam. Su ko suna so a samu wani mala'iki ne ya zama annabi. An gane ko? To duk wata siffa ta ɗan adantaka wadda ke ba duba wata a ciki, za ka siffanta annabi sallama. Shi zai ce ana bashar, amma ba ana nufin mutum ne daidai da kowane mutum ba. Ai shi ai Allah ya masa wahayi, shi Allah zaɓe shi, ma'ana ma zaɓaɓɓen zaɓu ne shi, zaɓaɓɓen zaɓu ne shi. Duk wani zaɓi da Allah ya yi to bai kai za mu za sallama, domin shi afdalu khalqi la ala itlaq, halitta Allah gaba ɗaya annabi sallama ya fi kowa, farlasta ba ta kowa. An gane ko? Saboda haka sai ce ni mutum ne, fa ayyul muslimina la'antu, duk wani musulmi da na la'anta ko na tsinewa, aw sautu ko na zage shi, faj'alhu lahu zakatan, to ka sanya wannan tsinuwa din ko wannan zage zama tsarkaka a gare shi, wa ajran kuma ya zama lada. Wa fi lafazin, ya zo a wani lafazin lahu ga Imam Muslim, faj'alha lahu zakatan wa rahmatan, ka sanya wannan zagin da la'antar ya zama tsarki da tausayi ko jin kai a gare shi wannan bawan da newa. Akwai wasu lafazan ma ba wannan ba. To wannan shine aka ce to kada ku ɗauka cewar addu'a nan sallama kamar irin addu'a ku ce da kuke zaune ku, a shi addu'a sa karɓaɓɓiya ce, in yayi Allah zai karɓa. To kada ku yi abin da zai sa shi fushi, wato ya zama cewar yayi addu'a kuma kun zama kun halaka. Allah ya sa mun gane. To wannan shine abin da wannan aya take nufi ta la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Wannan ɓangare farko kenan. Sai ɓangare na biyu shine a lokacin da yake ya zo yana shugabanci ko ya kira ku, wato ya tara ku akan wani al'amari, cewar ku taho, ku taho, shi da kace ku amsa. To idan an zo za a zauna ne har sai san da ya kammala. Amma sai Allah ya ce qad ya'lamu Allah, haƙiƙa Allah ya san alladhina tasallaluna minkum, wanda suke zare jiki daga cikin ku a ɓoye, suke barin gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo aka zo ana wasu wani abu na addini. Tunda an ce ai kada ku tafi sai kun nemi izini, ko mun karanta a baya, wato hatta ta sa'azinu sai kun nemi izini, kuma aka ce fa iza sa'azanuka fa azal, kai izini wato ga wanda kaso daga cikin su. To da haka kenan, wato tunda haka ne an ba shi dama idan wato ya izini ga wanda ya so, to a ce kenan kada izini ga wanda yake akwai matsala kenan. To wasu ba sa neman izini, kawai sai su tafiye su, su zare jiki a ɓoye. To Allah sai ce a to ya san da wayannan da suke zare jiki wato a ɓoye suke ta ba ta sun nemi izini a nan sallama, to wannan laifi suka aikata, laifi ne kuma kare shugabanci ne kuma rashin biyayya ne, rashin biyayya ne. In dai shugaba ya kira ka aka zo ana wani al'amari na al'ummar jama'a, kana da uzuri, to ka sanar ka ce ina da uzuri da Allah zan je kaza, shi ma ya ma izini. Duk da cewar laifi ne, sai aka ce fasakbi lahum Allah, idan musu gafara, domin ba a so aikin jama'a kaza da cikin sai da uzuri din. To uzurin wannan kuma za a iya baka idan uzuri karɓaɓɓe ne, amma an so samu ne ka zo na yafi. Shi yasa sai ya ce falyahdhar allazina yukhalifuna an amri, lalle waɗannan da suke wato sabawa umarnin Annabi sallama, to su yi taka tsantsan, su kiyaye kansu, eh, su kiyaye kansu, su kiyaye kansu, domin wannan shine ta'aqibin da aka yi a wancan. Eh, wancan da suke tafiya ya kabla min mahall amali aljima'i ne gar sai zana kafiyatan mustatasiri da bishayin, to su kiyaye kansu. Shine cewar suke saba umarnin Allah da manzansa, an tusibahum fitnatun, kada wata musiba bala'i ya same su, aw yusibahum ko kuma aw yusibahum ko kuma ya same su azabun alim, azaba mai raɗe fil akhirati, a lahira. Anan duniya Tunda sun saba umarnin shugaba ba su ji daɗi ba. To a lahira ko daman ta da azaba, Allah ya kiyashe mu. Kenan abin da ake so waɗannan ayoyi suke nuna mana a dunkule shine cewar wato biyayya ga shugabanci abu ne mai girman gaske, domin rashin biyayya ga shugabanci karya al'umma yake, fauda yake haɗawa, shine wato ta ci barkatai, babu tsari. Shi sa shari'a ta ware wasu abubuwa dole sai shugabanci ne zai, dan kada ba kowa dama ya zama cewa an samu wato rigima cikin al'umma, kamar haddi da muka faɗa a baya, shugabanci ne zai yi bisa jagoranci. Idan mun tuna wannan ayar, in dai mun karanta ta, wanda ya saba sauraron wa'azi ya san malaman ƙasar nan ana karanta ta, akwai malam zai faɗo maka: falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun azim. Malam, wani malami ne wannan ayar ta karanta? Mun karanta wannan ayar, malam take kirawa falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun azim. Wannan ayar waye shahara ita a ƙasar nan cikin malamanmu? Malam Bakar Mahmud Gumi, bayan Allah. Saboda haka kullum a wannan karatu na Asabar Ladi na Sahih Bukhari sai ya karanta ta, sai ya karanta ta, saboda nuna mutane biyayya ga shugabanci wato abu ne mai muhimmanci gaske, ko biyayya ga Annabi sallallahu alaihi shine kimma. Saboda haka kuma in biyayya ga Annabi sallallahu wato a fitina ce za ta samu mutum a rayuwarsa, domin zai aiki babu shirya a ciki. Domin Allah cewa in tuti'uhu tahtadu, in lam tuti'uhu fala tahtadu. Mukhalaf kenan, in ba ku bi shi ba, ba za ku shirya ba. Ashe kenan biyayya ga Annabi sallallahu ita ce kima. To bitali kuma duk wani shugaba da ya biyo bayansa a matsayin magajinsa, malamai, al'umma wa rasul anbiya. Sannan sai hada da waccan ayar kuma, wato ta cikin suratul Nisa, wannan jalla man la yasa cewar man shaqir rasula wa man shaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wannan aya guda biyu da suke buɗe karatu su, kuma sai ya fassara su, ya ce wannan shine ga biya ga Annabi sallama, dole mutane su biya Annabi sallama, sannan kuma dole mutane su biyayya ga al'ummar musulmi, jagorancin musulunci da masacin jama'ar musulmi. To wannan ayoyi guda biyu sun zama kamar su ne unwanin karatunsa. To mu gane cewa biya ga Annabi sallama shine ƙorora, ko duk wanda zai ce ko me za ka yi a rayuwa, ya ce kai ba za ka kana da abu za ka ba mu sallama ba, to ka kama kafar wala. Za ka yi biyayya ne ga wanda ya biyayya ga Annabi sallama, kuma akan abin da yake annabi ne ya zo da shi, ba akan abin da san zuciyarsa ba ne. An gane ko? Allah ya sa mun gane. Sai ya ƙara aya ce ala, ku saurara, ala, ku saurara, litambi kenan. Inna lillahi ma fi samawati wa ma wal ard. Inna lillahi ma fi samawati wal ard. Haqiqa ma fi samawati, abin da ke cikin ƙasai, wal ard, abin da ke cikin ƙasai, lillahi, na Allah ne. Mulkan wa khalqan wa abidan, mulkin sa ne, halittarsa ne, kuma bayansa ne. Wa antum min zimni zalika, kuma ku ɗin nan ma kuna cikin wannan abin da aka ambata. Mulkin Allah ne, halittar Allah ne, ko bayan Allah ne ku. Qad ya'lamu ma antum alai. Haqiqa ku musulmi ko ku mukallafai, Allah ya san abin da kuke a kansa, min al-imani wan nifaqi wal kufri wat ta'ati wal isyan. Abin da kuke kansa na imani ko na munafunci ko na kafirci ko na yin da'a ko na sabo. Wa ma haddada lakum min ahkam wal adabi, kuma ya san abin da ya haddade, iyakance muku, iyakance a gare ku na hukunce hukunce da luba da ya ce ku kiyaye. Fa inna ma hiya, wannan abin da Allah ya ware ya ambata muka karanta da asuran nan, an ambace su ne saboda me? Li maslahatikum, saboda maslahar ku. Allah baya buƙata, shi ganiyun ne shi. Duk abin da aka ce ka yi, to amfanin kai zai amfana. Duk abin da aka ce ka bari, to illa dama za ta zama a gare ka ne. Shi sa Allah ya ce to Allah ya san abin da kuke kansa, wato na imani da munafiki. Wanda yake mumini ne, Allah ya san shi. Wanda yake munafiki ne, Allah ya san shi. Wanda kafiri ne yake kafiri ke, Allah ya san shi. Wanda yake da'a, Allah ya sani. Wanda yake sabo, Allah ya sani. Kuma wannan dokoki da aka kawo duka Allah ne ya kawo su, ya shata su da hukunce-hukunce Dan su zama maslaha akan kanku, zama sun amfane ku. Domin ya zo a cikin hadisi, kamar fil hadis, kamar zuwa cikin hadisi al-qudsi na qudsi, hadisin qudsi kenan ko Imam Muslim ya fitar da shi a sahihinsa, cewar da kuma ya zo a cikin faɗin Allah sarki a cikin Alqur'ani: man kafara fa alaihi kufru wa man amila salihan fali anfusihim yamhadu. Wanda ya kafirci, ya yi barna, misali sakamakon nan barnan kan za ta dawo, kuma shi yake wa kansa shimfiɗa ta sharri ko ta alkhairi wace kwanta a kanta a kabarinsa a ranar kiyama ya shiga aljanna. Kuma Allah ce liyajzal ladzina amanu wa amilus salati, kuma Allah zai sakawa wanda suka imani suka aiki da ƙwarai min fadlihi, daga farlarsa. Innahu la yuhibbul kafirin, domin Allah baya son kafirai masu saba Allah, masu aikin mutuncewa Allah subhanahu wataala a da musu. Wani guri yana cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, shine sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Faman kafara fa alayhi kufru, wannan ya kafirce mutunce, to sakamakon illar da kafirce zai jawo, to kan zai koma. Wala yazidu kafiruna kufruhum inda rabbihim illa makta. Ai kafire abin sai aka saka kafirci ba komai ne zai ƙara musu a wajen ubangijinsu ba sai kiyayya, sai kyacewa. Wala yazidu kafiruna kufruhum illa kasara, kuma kafire kafirci ba zai ƙara musu komai sai dai hasara, tabewa duniya da lahira. Allah karɓa mun tabewar duniya da lahira. Allah ya ce wa yawma yurja'una ilayhi, ranar da kuma ya san ranar da za, wato ranar da za su koma zuwa ga Allah. Wato da ana magana cewa ku yanzu aka ce kuma su fa yunabbi'uhum, to Allah zai ba su sakamako, zai ba su labari a wannan rana ta kiyama din, bima amilu, da abin da suka aikata, min alkhairi wa sharri, na sharri da alkhairi. Za su zai nuna ce ga abin da ka aikata, ga abin da aikata, kowa zai samu abin da ya aikata. Yawma tajidu kullu nafsin ma amila min khairin muhdara wa ma amila min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. To kowa zai samu abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri. Za su samu, za zai Allah zai ba su labari an suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in, kuma Allah wato ya tabbata wato alimun masani ne bi kulli shay'in, ga dukkanin komai, min a'malin, na ayyukan su da ma wani ayyukan su duka Allah ya sani. Da haka yajzi a'maluhu ta'ala, wato Allah subhanahu ta'ala zai ba da sakamakon ayyuka ala muqtada ilmihi wa irati, zai ba sakamakon ayyuka ne a gwargwadon yadda iliminsu da irada suka tabbatar. Fa kullu ma farada fi surati, duk abin da Allah ya farlata a cikin wannan sura, lakum, a gare ku, fa inna ma faradahu ala ilmin wa hikmatin iktadat zalika. Allah ya farlanta shi ne, ya hukunta shi ne a bisa ilimi da hikimar da ta tabbatar da haka. Wato wannan sura gaba da muka ce suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fi ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. To duka Allah ya yi wannan ne wato a gare ku saboda wato ilimi da yake da shi da hikima ta tabbatar da haka. Za mu ga a cikin ana yawan alimun Hakim, Hakim, alimun Hakim ta zo da yawa a saboda wato hukunce hukunce ne masu gaya da hikima, kuma inda za mu tsare su ya mai karanta su nan gaba ɗaya, babu shakka da mun zauna lafiya. Shi sa yake faradnaha, wato muka farlanta domin tsare wannan shine zaman lafiya. Kuma mun ga sun samu laduba daban-daban daban-daban, musamman abin da ya shafi wato almuljamul insani, wato zamantakewa ta mutum. Akwai abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya ta gari, akwai abin da ya shafi wato cikin gida, ƙwarai gida ma, akwai abin da ya shafi mutum da mutum. Haka dai mu'amala daban-daban muka karanta zan ga abu ba wani aka ƙare shi ɗinan shine abin da ya shafi yadda za ka yi mu'amala ma da shugabanni ko za ku yi mu'amala a majunanku. Duka wannan sura ta yi bayani. Muna fata Allah ya ba mu ikon yin aiki da cikin wannan sura ɗin, kuma abin da muke na kurakurai wasu shafi wannan sura da Allah ya wajabta mana muke sakaci da su, Allah ka yafe mana, ba mu ikon aiwatar da su. Wannan shine ƙarshen suratul Nur, kuma surar mu ta gaba ita ce suratul Furqan. Muna fata Allah mana jagora. Malam dan karanta mana wani daga ciki.
Dan mu abin nan, ko da aya uku ce ta farko.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Alhamdulillah. A wannan sura, Suratul Furqan, na farko a Makka aka saukar da ita, Makkiya ce, ittifaqin ulama, bisa ittifaqin malamai. Amma sai akwai wasu ayoyi wanda suke su madaniya ne. Dama an riga an saba irin wannan surori, ana saba irin wannan sura gaba ɗayan ta Makkiya ce, sai a ce akwai surori madaniya ce, ko sura gaba ɗayan ta madaniya ce, sai a ce akwai surori Makkiya ce. Wannan duka an saba jin irin wannan a cikin tafsiran Alkur'ani. Abu na biyu, ita wannan sura a jeran surorin Alkur'ani daga Suratul Fatiha zuwa nan, in ka tsira, in ka ƙirga, za ka kira ce sura ta 25 a jeran surorin Alkur'ani. Wannan a Rasmul Usmani, wannan da muke karanta, ita sura ta 25. Amma a wajen sauka ana son wance a wajen saukar sura, tartibinta da kuma take a rubuce a cikin wannan mushaf. Da haka a jeranta na sauka ita ce ta 41 ko ta 42, kamar ya zo a saɓanin masu tafsiri. Wasu ambata ce sura ta 41, wasu ambata ce sura ta 42 a wajen sauka, kuma ta sauka kafin Suratu Fatir, bayan Suratu Yasin. Wato an saukar da ita bayan an saukar Suratu Yasin, aka so da ita kafin a saukar Suratu Fatir. Amma duba za mu ga wato a jeran Alkur'ani na bambanta jeran surori. Wato jeran sauka na asali ya ce sura ta sauka ita ta kaza, kuma ta manta a dake rubuce a cikin wannan. To dukkaninsu ne tauƙifi ne. Saboda haka yadda yake haka da tauƙifi ne. Kuma nan sallallahu alaihi shine lokacin ke mudarasa alƙur'ani da malaka Jibril Ramadana, sura kaza a sa ta go kaza, aya kaza a sa ta go kaza, wannan tartibin ake. Saboda haka ina ga sai na Usman ya hada ɗin nan haka nan sallama ya bashi to ga shine tsarin Alqur'ani, haka sahabbai suka haddace shi, har Usman yana da rai. Saboda haka da aka zo rubuta sai aka rubuce da yake a haddace. Yace sura ta 41 ko ta 42, wato da aka saukar a wajen sauka, ba a wajen rubutu a cikin mushafi ba. A mushafi ce ta 25. Sannan abu na uku, abu na huɗu, tana da ayoyi guda 77, 77 aya, ayatu 77. Abu na biyar, adadin kalmominta kalma 872 su ne ita wannan sura take kunshe. Abu na shida, tana da harufa, harafi alif, an baki, waw, zal, misali alifin, ba'un, ta'un a cikin kawa da su, ta da harufa 3733, su ne harufan da suke cin wannan sura. Sannan An kira ta Suratul Furqan. Summiyar hadhihi sura bi Suratul Furqan. An kira ta cewa ita ce Suratul Furqan li wuqu'i lafazil furqan fi awwaliha, saboda an samu lafazin al-furqan a farkon sura din. Haisu iftatahat suratu biha, sanda sura ta buɗe da wannan kalma ta al-furqan. Fi qawlihi ta'ala, cikin faɗin albarkin sarki, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tabarakallazi nazzala al-furqana, al-furqana, wannan kalmar al-furqana an same ta a ciki, da aka ta samu wannan suna Suratu al-Furqan. Sannan a warada hadhihi lafza fi ba'd as-suwar, wannan lafazin ya zo a cikin surori al-Furqan. Al-Furqan za mu bayani sai in an zo kan al-Furqan din. Walakin lam yurad bi hadha al-ism illa hadhihi sura, amma bai shahara ba sai a wannan sura, Suratul Furqan, ita aka kira da wannan sura din. Wala tasmiyatuha bi hadha al-lafz, bi hadha al-ism, kuma wannan kiranta da wannan suna cewa Suratul Al-Furqan ya zo ana ce mata Suratul Furqan tun zamanin Annabi sallama, domin an samu daga Umar bin Khattab qala, ya ce sami'tu Hisham bin Hakim ya qara Suratul Furqan fi hayati Rasulullah sallama, wato na ji Hisham ya qara'u Suratul Furqan, sai na wake cewa na ji Hisham dan Hakim yana karanta Suratul Furqan, ya ce mata Suratul Furqan dan a nuna ma a zamanin Annabi ana ce mata Suratul Furqan, ana kiranta da sunan Suratul Furqan. Ya sai da Umar ya faɗa a hadisi na Bukhari cewa na ji Hisham yana karanta Suratul Furqan a lokacin rayuwar manzon sallallahu alaihi. Ashe sunan ya tabbata, ga lafazin Al-Furqan a cikin surar ya zo, tabaraka zal Furqan, sannan kuma ga an kira ta da wannan sunan ma yanke sunanta ne ka zamanin samu da muka sai Umar ya faɗi wannan suna ɗin. Saboda haka aka kira ta Suratul Furqan. Sai abu na bakwai, shi wannan hadisi na Sayyidina Umar kamar wani ɓangare na cikin farar ita wannan sura ɗin, Suratul Furqan, dan wata hadisa ta faru a gare ta da wannan suna ɗin. Shi ma da ya kama mana wani ɓangare na wannan hadisin, dan yana so ne mana amfani da ana kiranta Suratul Furqan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru kamar da hadisi zuwa cikin Bukhari da Muslim, Ibn Hibban da Al-Baihaqi a sunani, daga Umar dan Khattab ya ce na ji Hisham dan Hakim, sami'tu Hisham bin Hakim ya qara'u Suratul Furqan fi hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin Annabi sallallahu yana raye. Yace fastama'tu liqira'ati, sai na saurari karatunsa. Fa iza huwa yaqra'u ala hurufin kasiratin lam yaqra'aniha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi yana karanta Suratul Furqan da wasu harufa da wasu lafuza wanda ni manzan Allah bai karanta da ni wannan abun ba. Saɓanin kira'a kenan ko? Wato yana karanta wasu baƙaƙe ko wasu wasula wanni manzon Allah bai karanta da ni da wannan ba. Na ji shi na karanta sura, sai ya karanta, sai ce fakittu usawirahu fi salati, sai ne na yi ƙoƙarin ma wato a riƙe shi in kama shi yana sallah, saboda na ji na karanta Qur'ani ba daidai ba, domin ni manzo Allah ya karanta da Suratul Furqan da kansa, amma ga wani ya karanta ta a sallah amma ba daidai da inda yake karanta ba. Yace sai na so ci kwalarsa riƙe shi a cikin sallah da yana bata Qur'ani, amma fa tasabbartu hatta sallama, sai ne haƙuri, amma haƙurin fa jurewa ne, wato na ƙirƙiro haƙurin dole ne, haƙurin dole, wato ne haƙurin dole, tasabbartu wato ne haƙurin dole, domin ya za a yi mutum karanta Qur'ani ba daidai ba, annabi na raye, wannan ai shari'a ne, wannan abu ne yake wato mai nauyin gaske. Kun san Sayyidina Umar yana da zafi idan an saba wa Allah, wato yana wato baya haƙuri a haka addini in ya ji an saba Allah ko an saba manzo Allah sallama.
Gashi ya ji ana karanta Qur'ani ba daidai ba, kuma shi ɗin nan annabi ne ya karanta Qur'anin nan so shi ka, amma ga wani ya zo yana sallah karanta, kun ga abu ne babba. Yace sai na ƙoƙari kaman wato sai na kusan wato riƙe shi na sallah din, amma dai na koya wa kaina haƙuri, na jure har ya sallama. Saboda haka sai na kama rigarsa kam na riƙe shi, sai na ce da sai na ce faqul, sai na ce da shi, man aqraka hadhihi sura allati sami'tuka taqra'u, waye karanta maka wannan surar yanzu kana karantawa? Waye karanta da kai wannan kana karanta? Yace wato sai na riƙe kwalarsa, falababtu rida'a, wato na riƙe, na takume shi, na riƙe shi kam da ba zai ƙwace ba. Yace waye ya karanta da kai wannan surar da yanzu kana karantawa? Qala, sai ya ce da ni, aqra'ani ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne ya karantar da ni. Magana ta kare ko? Ai da sai ta ci ko? Fa qultu, sai ce masa, kazabta, ƙarya kake yi. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad aqra'aniha ala ghairi ma qara'ta. Ita ƙarya kake yi, domin ni manzon Allah ya karantar da ni ba irin wannan karatun da aka ba irin wannan karatun da kake ba, ni da manzon Allah ya karanta ba irin wannan ba, saboda ƙarya kazabta ba ƙarya, wato ita ba daidai ka faɗa ba. Fa talabtu bihi aquduhu, ya ce sai na dashi, ban sake ba, sai na tafi da shi ina jan sa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai nace da shi, ya ma'aikin Allah, inni sami'tu haza yaqra'u suratal furqani ala hurufin lam taqra'aniha. Yace na ji wannan yana karanta suratul furqan, kun suna ma sai fito a nan ko, a bisa wasu harufa wanda ba haka karanta da ni ba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce arsilhu, sake shi. Yace sake shi Umar, ya ce sake shi, sai sake shi. Sai sama sai ce da Hisham, a qari'ina Hisham, to karantar da mu, wato karanta mana abin da karanta mana. Faqara alaihi alqira'ata allati sami'tu yaqra'u, sai ya karanta masa karatun da nabi a can ina sallah, irin wannan ka shi ya karanta masa, sai ya karanta masa. Ne shi ne dai abin da zai yi a wajen sallar nan, kuma shi ne ban yadda ba, shi na ce ƙarya yake, kuma na kawo kuma wani na kashi nan irin sa ɗin bai canza ba. Ai da ba ya faɗa masa ba, ya ce annabi ne karantar da ni. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ce ha kazalika unzilat, ya ce haka aka saukar da ita, yadda Hisham ne karanta haka aka saukar da ita. Sun makara sai ce a ƙari'ina Umar, to kai kuma Umar kai makaranta mana muje. Ce fa qara'atul qira'ati lati aqra'ani, sai na karanta irin karatun shi manzon Allah ne ya karantar da ni, sai na karanta irin wannan karatun. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kazalika unzilat, ya ce haka aka saka da ita. Ai rigima ta kare kenan ko? To sai bayani dan ya zama cewa zai zama cewa kada a sake samun wata rigima irin wannan a tsakanin sahabbai. Inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin, wani alqur'anin an saukar da shi ne a bisa harufa guda nawa? Guda bakwai. Faqra'u ma tayassar minhu, ku karanta abin da ya sauka daga cikin sa. To wannan harufa guda bakwai din malamai sun yi ta maganganu akan wanne ne harufa din. Akwai waɗanda suke sun tace su akan wasu ma'anoni, wato hukunce-hukunce, akwai suke kaza, akwai wanda kuma sun takaita akan abin da ya shafi saɓanin ƙira'a. Sun iyakance duk inda aka samu saɓanin ƙira'a to ba wuce matsaloli guda bakwai duka gaba ɗaya, su ne harufan da zan sanar an saukar da ƙur'ani. Za a ga wani gurin canjin wasali ne, wani gurin canjin harafi ne, wani gurin canjin kaza ne, kamar yanshizu da nunshizu misali irin wa'annan, kamar ya hasabu da ya hasibu, ire-iren irin wa'annan.
An gane ko? Saboda haka to su ne harufa ɗin guda maka. Saboda haka za ka je yanzu kana bin makaranta, sai ka ɗauka wani na karatu, in ana wata ƙira'ar sai ka ɗauka kamar Qur'ani yake karanta ba, sai ka ji daban. So da mun saba jin karatun ƙira'ar Warshu da Hafsu, su suka fi shahara a duniya, su aka fi karanta yawancin a duniya. Wannan Allah ya ba su karɓuwa, ya ba su ɗaukaka, su ne makaranta suka fi karantawa a wajejen wato salloli da tahajjudi, tarawih, su ake karanta. Da wuya ka ji ana wata ƙira'a ba Hafsu ko Warshi ba, su suka shahara. Ba wai dan wayancan ba abin nan ba ne, a su suka shahara wajen karanta. Saboda ka su mutane suka fi sani. Saboda ka idan mutum yana wani karatu suka ji kan ba karatu Qur'ani ba, a ita ba qira'a ce. Wannan qira'a da ake wajen guda qira'atul ashr da kuma wayoyin su guda 20 duka qira'a ce. An gane ko? Shaza ce ko bai halatta a karanta ta a sallah ba. Akwai qira'o'i shaza a wajen masu karatu su ne ba a karanta su a sallah, amma duk wani qira'o'i ko za ka yi a sallah. An gane ko? Fi amadin mumaddada, fi umudin mumaddada da sauransu da sauransu. To wannan shine a wani abu na latifa da ke tattare wannan sura ta Al-Furqan. Sai abu na tara shine abin da sura take karantarwa, shine mawdu'ar ra'isi, wato abin da sura take karantarwa. Mala ya ka a nan ya ce Suratul Furqan makkiya wa sab'un wa sab'una ayatan. Wato Suratul Furqan makkiya ce, saboda haka faɗa kuma sauran 77 ne. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da ke karantarwa shine at-tauhid wa ahwalul ibadil mu'minina wal kafirina. Tana kan tauhidi da halayen bayi mu'minai da kafirai, shine a sura ɗin. Tauhidi da halayen bayi mu'minai da kuma kafirai. Wa hadhihi sura tamtazu bi mawdu'atin arba'a. Wannan sura za mu ga cewa a ta kasu kaso huɗu a mawdu'anta. Wato za mu ga kaman mawdu'anta sun kasu kaso huɗu. Al-mawdu' al-awwal, na farko shine ba da bi tasbihillahi wa hamdihi ala tanzili hadha al-Qur'an wa tanwih bir rasul al-munazzal alayhi salatu wasallam. Cewa ta fara da tsarkake Allah da godewa Allah wannan da ya saukar da wannan Alqur'ani, da kuma nuna girma na manzo sallallahu wanda aka saukar masa wannan Qur'ani, wa dalail sidqi, da kuma dalilan cewar shi mai gaskiya ne, wa rifati sha'an, da kuma wato girman ɗaukakarsa, wa raddi ala maza'imil mushrikina wa awhamihim al-batilati bil adillati wal barahin, da kuma ta yi raddi akan wato a ƙarerayin mushrikai da wahamominsu da suke da shirbicinsu da suke yi na ƙarya, ta mai da raddi akan su da dalilai da hujjoji ƙarfafa sur ba daidai ba ne. Wannan sura ta bayani akan wannan. Mawdu'i na biyu da take, al-mawdu' sani da shur take karantarwa shine isbatul ba'si wal jazai, tabbatar cewar za a tashi alkiyama kuma za a ba da sakamako, da kuma gargaɗi wal inzari bil jazai fil akhir, da kuma wato gargaɗi cewa da sakamako za a bayar a lahira, wa tabshir bis sawabi fi hali salihina wa inzari mushrikina bi su'i hazzihim yawma izin, cewar tana bushara ta samun lada alkhairi ga salihan bayi da kuma gargaɗi ga mushrikai saboda mummunar rabon za su samu a kiyama, ranar kiyama su kuma za su samu kyakkyawan sakamako. Sannan ta yi bayani sun masharaha bi ta'ayidi zalika bi taswiri aqibatul mukazzibina, ta hanyar kawo hoton surar wato maƙaryata kafin su mutanen Makka ko kafin wani al'umma din, su ne ƙaumin Musa, mutanen Musa da mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da Ashabul Rassi da ma alƙarrai, wato da karnoni daban-daban daban da Allah ya maganin su da suka butulce masa. To sura ta yi ishara akan wannan. Mawdu' salis, mawdu'i na uku da sura ta yi bayani akai shine wato ta fara bi'ardi mazahir al-qudrat al-ilahiyya, wato kawo Wani abu da ke nuna girma na Allah subhanahu ta'ala fi nizami hazal kaun, cikin tsarin wannan duniyar da muke ciki. Wato Allah ya tsara ta bidikka, komai ka gani yana da tsari. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allama bayan, shamsu wal qamaru husban. Komai ka gani a tsari, komai na tafiya da tsari a lissafi. To za ga ya kawo fayyaradu mashar zilli, ya kawo matsayin inuwa da yadda take, da kuma yadda ta'aqubul layl wan nahar, yadda dare da rana suke canjin juna, kaga an yi dare, kaga an yi rana. Yanzu ga muna cikin rana, kafin nan da awa 3 sai kuma cikin dare, sai an kunna fitila. Da kuma yadda iska take kadawa, da kuma yadda ya halarci ɗan adam mutum daga ruwa, ruwa na mani, kuma sannan sanadin halitta gaba ɗaya ruwa ne, dan jikinka gaba ɗaya ruwa ne, liquid ne a ciki. Wannan taushin ba wani abu ne, ruwa ne. Shi sa ga idan mutum ya cutar amai da gudawa, ai ruwan jikinsa da ke zagonyewa, cikin minti 10 sai ga mutum ya rame sai kashi, so da ruwan ya zube. Dama kai ruwa ne, ba wani abu ba, ƙasusuwa ne da kawai aka haɗa, aka tsoka, sai aka samu su ruwa a ciki, sai ga ke da laushi. To da mutum ya yi gudawa ko amai mai yawa, yanzu sai ga ya faɗa, wannan ruwan ya zube, sai ga sai a ƙara mutum ruwa. Sai ga asibiti sai an ɗora masa ruwa kwalba kaza, kwalba 10 sha 20. So da shi ne rayuwarka, daga shi aka halice ka. To wannan surar ta yi bayani akan wannan. Sai abu na huɗu da ta tattauna a kansa shine wato sifar ibadur Rahman, bayan Allah, bayan Allah, ibadur Rahman allazina yamshuna al ardi hauna. Ta yi bayanin su waye bayan Allah ne, su ne su kaza, su ne kaza, su ne suwa, su ne suwa. Allazina yasjuduna lahu, wasu ke masa sujada, wa ya'budu, suke bauta masa. Wa ma akramahum Allah bihi min al-akhlaq, da abin da Allah ya girmama bayansa da su min al-akhlaq al-hamida, na sifofi kyawawa, ɗabi'u ta'adu kyawawa, allati istahaqqu biha al-ajr al-azima, wanda ita ne suka cancanci lada mai girma, fi jannatin na'imi, a cikin aljannatai wato na ni'ima. Wannan za mu ga ƙarshe ta bayani akan surun asibobin bayan Allah, wanda dan kai ma ka yi ƙoƙari ka shiga cikin wannan bayan Allah ɗin, dan ka samu alkhairan da suka samu, kai ma ka zama ka shiga cikin su. Wannan ita suratul Furqan, kuma shine abu za mu karanta a cikin insha Allah. Ina ganin sai ubani gobe kawai da mun zo sai mu karanta kawai mu ci gaba da tafsiri insha Allah tabaraka ta'ala. Muna addu'a Allah ya biya mana bukatunmu. Ga shi muna 10 ga wata, muna 20 ga wata, muna 20 ga wata, wato mun ci biyu kenan bisa uku. To abin da muka yi a wannan 20, Allah ya karɓa mana. Ayyukan da muka yi, Allah ya karɓa mana. Kurakuran da muka yi da ka sassaɓa da abin da ba daidai ba, Allah bayan ka ne mu rauna ne mu, Allah ka yafe mana. Wannan ragowar goma ko ta rage, Allah ka sanya muna cikin rayu a cikinta, kuma ka ba mu ikon aiki na gari a ciki, kai mana muwafaka da zai ta ƙarfi. Duk abin da mu ƙara a cikin Ubangiji Allah ka amsa masa, amsa maka, biya mana bukatunmu. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Talaka, Allah ka wadata su. Raunana, Allah ka ƙarfafa su. Wanda suka rabu, Allah ka sada su akan abin da yake na alkhairi. Shugabannin mu, Allah ka musu jagoranci na ƙwarai. Ƙasar mu, Allah ka mu zaman lafiya da karuwa arzikin talaka baki ɗaya. Abin da ke damu, Allah ka sani bukatun mu. Wanda suka ce musu addu'a wannan majalisi na Alqur'ani, Allah ka san su, ka san bukatun su. Ubangiji Allah ka biya musu bukatun su, kuma ka biya mana bukatun mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وأدنا في الهجرة وإلى أرضك المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. نعم. آمين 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 آمين.